A daren jiya. A Najeriya, iyalai da al'ummar masarautar Kajuru a jihar Kaduna na ci gaba da juyayin sace sarkinsu da ake zargin 'yan bindiga da yi.
Ana zaune cikin tashin hankali gaskiya, babu wani walwala, ba wani abin dan ana zaune ne dai kawai haka nan kawai. Mata koke-koke, ba wani ƙarfi, ba wani abin da za a iya yi kuma har yanzu.
Kwanaki 100 da cikar Muhammad Bazoum kan karagar mulki a Nijar, koya al'ummar ƙasar ke kallon kamun ludayinsa?
Kwanciyar hankali a cikin ƙasa, ko a ce a siyasa ma a ce a samu sulhu, mun ga shi bai da keta.
Akwai abubuwa da zamu iya cewa na ci gaba ne waɗanda aka gani kuma na bambanci ne na salon gudanar da mulki. Muna kuma roƙon Allah ya sa ba salo bane na yaudara.
Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Dubban jama'a sun yi tattaki a biranen Cuba domin nuna adawa da gwamnatin kwaminisanci a wani gangami mafi girma da aka taɓa yi a tsibirin cikin kusan shekara 30. Mutane da dimokuraɗiyya da neman gwamnati ta hanzarta shirin allurar rigakafin corona. Shugaban Cuba ya bayyana zanga-zangar a matsayin takala don tada zaune tsaye a ƙasar. Tattalin arzikin Cuba ya fuskanci koma baya a shekarun baya-bayan nan sanadin tsauraran takunkuman da Amurka ta kakaba mata da kuma tasirin annobar corona. Masu kashe gobara a arewacin California na ta ƙoƙarin kashe wutar dajin da ke ci gaba da ƙara ƙarfi yayin da ake fuskantar matsanancin zafi a yammacin arewacin Amurka. Wutar dajin ta yi sanadiyar rufe wata babbar hanya a jihar, sannan an buƙaci mazauna wajen da su takaita amfani da wutar lantarki. A Arizona, masu kashe gobara biyu sun mutu lokacin da jirginsu ya faɗi yayin da suke nazarin wutar da ta tashi. A ƙarshen mako ne wasu yankunan California da Nevada suka fuskanci yanayin zafi da ya zarce maki 47 a ma'aunin Celsius, ɗaya daga cikin yanayi na zafi mafi zafi da aka taɓa samu a yammacin Amurka. 'Yan sanda a Haiti sun ce sun cafke wani likita da suke zargi da kitsa kisan shugaba Jovenel Moise a ranar Larabar da ta gabata. Babban jami'in ɗan sandan ƙasar Leon Charles ya faɗa wa 'yan jarida cewa Christian Emmanuel Sanon, wanda ɗan asalin Haiti ne, ya shiga ƙasar a wani jirgin sama na ƙashin kai. Ya ce 'yan sanda sun gano makamai da albarusai a gidan mutumin, kuma kawo yanzu Mr. Sanon bai ci ofan ba. Ƙasar ta faɗa cikin rikici sakamakon kisan Mr. Moise ranar Laraba. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Magoya bayan ƙwallon kafa a sassan Italiya na cike da murna da farin ciki bayan da tawagar ƙasar ta lashe gasar Euro 2020 a wasa mafi zafi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ingila. Cikin minti 2 da fara wasa ne Ingila ta zira ƙwallo ɗaya a ragar Italiya, amma bayan an dawo daga hutun rabin lokaci Italiyan ta farke. Sai dai kuma an yi ƙarin lokaci inda a nan ma ba a fidda gwani ba, dalilin da aka je bugun daga kai sai mai tsaron raga. Italiya ta lashe wasan da ci 3-2 bayan da Ingila ta barar da ƙwallo uku a fanariti.
They've done more than any other team in the last 50 or so years. So in terms of the players, they should be.
Kocin Ingila ke yaba wa 'yan wasan sai yana mai cewa sun yi fiye da abin da wata tawagar 'yan wasa ta yi a shekaru 50 da suka gabata. Ya ce ya kamata 'yan wasan su yi alfahari da irin wasan da suka buga. Majalisar Dokokin Masar ta amince da wani daftarin doka da ya tanadi hukunci mai tsanani kan laifukan cin zarafi, wani yunkuri da ya daɗaɗa ran 'yan siyasa mata a ƙasar. Ƙudurin ya bayyana cin zarafin mata a matsayin laifi saɓanin yanke hukunci na zaman gidan yari na shekara 7 idan an yi amfani da makami ko kuma an samu maharan suna da yawa. Bincike ya nuna cewa akasarin mata 'yan Masar suna fuskantar cin zarafi kimanin sau ɗaya a rayuwarsu.
Incidents of gender-based violence rose significantly last year in Egypt, particularly in
A cewar wakiliyar BBC, an samu karuwar cin zarafi da ya shafi jinsi a Masar, musamman a manyan biranen ƙasar, inda ƙungiyoyin farar hula suka ba da rahoton cin zarafin mata ta hanyar lalata fiye da 400. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga Najeriya, inda al'ummar masarautar Kajuru a jihar Kaduna ke cikin yanayi na tashin hankali da juyayin sace sarkinsu. Shaidu sun ce 'yan fashin daji ne suka kutsa kai har cikin fadar sarkin mai daraja ta biyu cikin daren Asabar, Inda suka yi awon gaba da shi da jikokinsa da 'ya'yansa mata. Sace sarkin, wanda ya yi matuƙar cusa fargaba da tsoro a zukatan al'ummar yankin, na zuwa ne mako ɗaya da sace ɗaliban sakandare 121 a jihar ta Kaduna. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Bayanai sun ce 'yan bindigar fiye da 100 bisa babura sun shiga gidan mai martaba sarkin Kajuru, Alhaji Alhassan Adamu, wayewar garin jiya Lahadi, kuma ko da zuwansu sai suka riƙa harbi a iska, sannan suka shiga gidan bayan sun fasa ƙofar gidan, inda suka tafi da sarkin tare da jikokinsa uku da 'ya'yansa biyu da wani dogari, sai kuma wasu makwabta. Alhaji Musa Alhassan shine babban ɗan sarkin kuma madakin Kajuru, ta waya ya bayyana min halin da suke ciki.
Gida dai yanzu dai gaskiya babu daɗi, ana zaune cikin tashin hankali gaskiya. Babu wani walwala, ba wani abin nan. Dan ana zaune ne dai kawai haka nan kawai. Mata koke-koke, ba wani ƙarfi, ba wani abin da za a iya yi kuma har yanzu.
Me al'ummar wannan masarauta suke cewa?
Eh, al'ummar masarauta duk kusan muna tare da sunan ai. Dukkan mun tattaru nan ana ta jajanta ma juna, ana tare ana alhinin abin da ya faru. Kowa ya ji wannan abu tun da zai kamar yadda shi ne martaba kowa ya sani mutum ne wanda yake ɗaukar kowa nashi ne. Duk wanda ya zo ne yake a wurin.
Takamaimai mutum nawa aka tafi da su tare da shi mai martaba ɗin?
To, a inda dai muka lissafa har da wani ƙaramin yaro na goye, su 14. Sai dai da yake ba dukkan su ne yaran sarkin ba, akwai dai makwabta haka wanda aka biya aka ɗan da tafi su ma. 'Ya'yan mai martaba biyu ne a ciki, sai jikokin shi.
Rahotanni sun bayyana cewa mai martaba Alhaji Alhassan Adamu ya gudanar da taro Juma'ar da ta gabata kan yadda za a shawo kan matsalolin tsaron da suke addabar yankinsa. Alhaji Dahir Abubakar Galadiman Kajuru ya ce suna kyautata zaton mai martaba da sauran waɗanda aka sacen suna cikin ƙoshin lafiya daga maganganun da suka yi da 'yan bindigar ta waya. Bugu da ƙari, Galadiman Kajuru ya ce ba dan matasa sun kai zuciya nesa ba da an yi kare jini biri jini da maharan.
An fara tattaunawa majalis tunda ai sun tafi da su da wayoyinsu, saboda haka sun karɓe lamban waya na mai martaba, da shi ne suka bugo, da shi ne kuma suka ce a ringa magana da su.
Amma kamar me ake tattaunawa?
Ka san halin su, shi ka taba gani a ce dan ya fada kasa ya tashi ba tare da wani tsakuwa ya makale mishi ba? Tunda abubuwan nan gashi ga yadda yake, sun yi ne da wani niyya, to niyyar su Allah ya mu ya kare. Da ba haka ba, yadda yaran mu suke da zafin kai, da ina jin an fito a gaba da gaba, to wallahi za a kashe mutane da yawa. To Allah cikin yawan sai ya hana su.
Amma kawo yanzu ko su hukumomi sun tuntuɓe ku haka don jin wani ƙarin bayani, ko ana wani yunkuri a hukumance na kuɓutar da shi mai martaba?
To mu dai har yau bamu ga kowa ba tukuna. Mu dai tun da garin Allah ya waye muna fada, bamu ga kowa ya zo ba. Duk wanda zai zo ai zai zo mana jaje ne. To ba mu ga kowa ba gaskiyar magana.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, don jin halin da ake ciki game da wannan al'amari, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba. A gefe guda kuma, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya ce sun baza jami'ansu don kuɓutar da shugaban kwalejin aikin gona da nazarin kimiyyar dabbobi, Alhaji Habibu Mai Nasara, tare da wasu mutum biyu da su ma 'yan bindigar suka sace a jiya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To, har yanzu muna Najeriya. Fitaccen malamin addinin nan a Kano, Abdul Jabbar Nasir Kabara, ya nemi afuwa tare da janye kalamansa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan na zuwa ne bayan muƙabalar da aka gudanar ranar Asabar da ta haifar da cece-kuce. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ya ce ya nemi afuwar ne sakamakon ganin yadda al'ummar musulmi suka damu tun bayan da aka kammala muƙabalar da aka yi da shi a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata.
Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cici kuci wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira.
Neman afuwar da Malam Abdul Jabbar da yana zuwa ne kwanaki guda bayan muƙabala tsakaninsa da wasu malamai huɗu daga ɓangaren Izala da kuma Tijjaniya da Kadiriya da Salafiya, wanda kuma sun yi wa Abdul Jabbar Nasir Kabara tambayoyi daban-daban da suke zargin sa da ya yi ɓatanci ga mutuntaka ta Annabi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai har aka kammala muƙabalar, Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara iya bayar da amsoshin tambayar da suka yi masa ba, illa korafin da ya ta yi na cewar lokacin da aka bashi yayi kaɗan kuma ba a yi masa adalci ba. Wanda a ƙarshe alƙalin muƙabalar Farfesa Shehu Salisu ya ce dukkan tambayoyin da aka yi wa Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya gaza bayar da amsar su duk da tambayoyin da aka yi masa, wanda ya ce ya rage al'umma da kuma gwamnati su yi alƙalanci.
Wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abin da na hankalta, na nazarta, na gani, shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka.
To bayan kammala muƙabalar da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara da malaman na Kano a yammacin ranar Asabar ɗin makon da ya gabata, rahotanni ke ta yawo cewar rundunar 'yan sandan jihar da ake masa da goron gayyata. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin 'yan sanda a Kano, ya tabbatar da cewar sun gayyaci Abdul Jabbar, sai dai ya ce gayyatar tasa ba ta da alaka da muƙabalar da aka yi da shi ko kuma kalaman da malaman jihar ke zargin Abdul Jabbar ɗin da yi.
Wannan gayyata ba ta da alaka da wannan zama da aka yi. Dama tun kafin a yi wannan zama akwai waɗanda suka shigar da ƙorafe-ƙorafe a kansa, wanda kuma an fara bincikawa, wanda har yanzu kuma ana gudanar da bincike. To wannan bincike da ake, dama an sa ranar da za a dawo, shine kuma aka neme shi kamar yadda aka sa ranar a baya.
Yanzu dai nan gaba ana jiran a ga kowane mataki gwamnatin Kano za ta ɗauka, ko za ta amince da wancan haƙuri da Malam Abdul Jabbar ya bayar da buɗe masa masallaci tare da bashi damar ci gaba da karantarwa, ko kuma za ta ɗauki matakin gurfanar da shi gaban kotu, ko kuma wani matakin daban na ladabtarwa, wanda lokaci ne kaɗai zai bayyana hakan. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban mutane suka fantsama kan tituna domin shiga zanga-zangar adawa da gwamnatin kwaminisanci a Cuba a birnin Havana da wasu manyan birane. Hoton bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mutanen ke kiran 'yanci da dimokuraɗiyya da neman a gudanar da rigakafin shawo kan annobar corona. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
'Yan hamayya sun ce wannan gangami ya kasance mafi girma a tsibirin a cikin shekaru kusan 30. Zanga-zangar na zuwa ne yayin da ƙasar ke samun adadi mai yawa na masu kamuwa da corona. Shugaban Cuba Miguel Canel ya bayyana zanga-zangar da tunziri. A jawabin da ya gabatar a kafar talabijin ƙasar, ya sanar da goyon bayan gwamnati da tunkarar abubuwan da ke faruwa a titunan ƙasar. Ga abin da waɗannan maza biyu da ke zanga-zanga a Havana ke cewa. Ya ce jami'an gwamnati sun min duka ni da 'yata, yarinya ta karama ce, sun jibge mu saboda sun ga muna tafiya akan titi. Muna nan ne domin cin zarafin da ake wa mutane, suna azabtar da mu da yunwa. Havana na gaɓar rugujewa, ba mu da gida, ba mu da komai, amma suna da kuɗin gina otel-otel da jefa mu cikin yunwa. A ranar Juma'a ne dai gwamnatin Cuban ta amince da nata rigakafin annobar corona domin amfanin gaggawa na farko da ake samarwa a yankin Latin Amurka da Caribbean.
To a gaida Umaima Sani Abdulmumin. Yayin da ake zanga-zanga a Cuba, a can Italiya magoya bayan ƙwallon kafa a sassan ƙasar na cike da murna da farin ciki bayan da tawagar ƙasar ta lashe gasar Euro 2020 a wasa mai zafi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ingila. Cikin minti 2 da fara wasa ne Ingila ta zura ƙwallo ɗaya a ragar Italiya, amma bayan an dawo daga hutun rabin lokaci Italiyan ta farke. Ga ci gaban labarin tare da Muhammad Abdu Tudun Wada a labarin wasanni.
Tawagar ƙwallon kafa ta Ingila za ta ci gaba da neman lashe kofi a babbar gasar ta mola bayan shekara 55 wadda ta kasa ɗaukar Euro 2020 na bana a jiya. Italiya ce ta doke mai masaukin baki Ingila a bugun penalty da ci 3-2 a wasan ƙarshe da suka kara Wembley a gaban dubban 'yan kallo. Duk da ƙwallo biyu da mai tsaron ragar Ingila Pickford ya tare a bugun penalty, Ingila ta zubar da guda uku ta hannun Marcus Rashford da Jadon Sancho da kuma Bukayo Saka.
Sunana Ali Haidar, kiya wasan nan ta yi bitin na makin mutane da dama, saboda ba wanda bai kawo kofin nan mai Ingila ba. Ingila sun yi duk abin da za su yi, kawai ƙwallo ta ki su ne kawai, amma ba yawa, a ci gaba da zuwa, in Allah da wata a hankali da mu ci.
Sunana Luru Dan Manya, gaskiya wasan ya bugu sosai. Chile su yi ƙoƙari, kuma gaskiya ga Allah Ingila su yi ƙoƙari, sai dai ƙarshe ta je penalty. To kuma ka san penalty wani abu ne wanda sa'a ne gaskiya.
Sunana Rilwan Danjuma, wanda aka fitar da Rilwan Ciki. Wannan ya nuna cewa dukkan su kowa ya buga rawan a zuwa gani. Ko dama in an zo bugun da kai mai tsaron gida, dama ana buga ne mai rabo. To kuma cikin ikon Allah ya bada sa'a wa ita ƙasar Italy ta samu nasara a wannan wasa. Amma Ingila ma ta yi dukkan abin da ya kamata a ce ta yi domin ta ga ta samu nasara.
Karo na biyu kenan da Italiya ta lashe kofin nahiyar Turai bayan 1968 a lokacin da ta karɓi bakuncin wasannin. Wanda yake na ɗaya jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya, Novak Djokovic, ya kare kofinsa ya kuma ci na shida a gasar Wimbledon Open bayan da ya caskara Matteo Berrettini da ci 6-7 da 6-4 da wata 6-4 da kuma 6-3 a jiya Ladi. Da wannan nasara, ɗan ƙasar Sabiya ya lashe manyan kofin tennis na 20 jumulla, da hakan ya sa ya kan da Roger Federer da Rafael Nadal wanda suke riƙe da wannan bajintar. Daga ƙarshen shirin, mai riƙe da kofin ƙwararru Hideki Matsuyama ya janye daga gasar ƙwallon golf da za a Royal St. George.
To sai ku biyo mu cikin shirinmu na hantsi domin jin cikakkun labaran wasanni. Yanzu ƙarfe 7 saura minti 14 a Abuja da ke Najeriya da Yamai a Jamhuriyar Nijar, 6 saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji bayanin malamai kan falala da kuma muhimmancin kwanaki 10 farko na watan Zulhajj. To amma kafin nan bari mu leƙa Jamhuriyar Nijar, inda a yau ne shugaba Muhammad Bazoum ke cika kwana 100 da hawa kan karagar mulki bayan rantsar da shi a watan Afrilu. 'Yan siyasa da masu fafutuka tuni suka fara bayyana ra'ayoyi kan yadda suke kallon salon kamun lodayin na Bazoum. Daga Yamai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
Alhamdulillah, wannan ce kalmar da mafi akasarin 'yan Nijar ke faɗa a duk lokacin da suke magana kan salon mulkin shugaba Muhammad Bazoum, wanda ya cika kwanaki 100 cicif kan ragamar mulkin wannan ƙasa. Da dama dai na ganin cewa akwai alamun yiwuwar sauyi a fannin naka da dama, waɗanda suka ce lokaci ne kurum zai tabbatar da hakan. Alhaji Idi Abdu, wani ɗan fafutukar farar hula ne da ke Yamai, na da yaƙinin cewa Bazoum ya ba da misalai masu kyau a waɗannan kwanaki 100 da ya yi.
Ya yi abubuwa wanda za a jinjina musu. Kuzarin da ya yi wuya a bisa fannin yaƙi da cin hanci a wanga lokacin, Bazoum ya kwatanta kuzarin akwai shi, kuma za a yi yaƙi da cin hancin, kuma bisa zancen san kuɗin ƙasa, yadda ake cewa kuɗi a kashe shi a hanya mai kyau, to Bazoum yana kwatantawa a cikin kwanan nashi 100, yana kwatanta za a kashe kuɗin ƙasa a hanya mai kyau.
Sai dai a cewar Alhaji Salisu Ahmadu na ƙungiyar farar hula ta RNDD, lokaci bai yi ba tukun na bayyana nasara ko akasin hakan na shugaba Muhammad Bazoum.
Dan duk wani wanda zai kawo magana siyasa, siyasanci ba ita bace magana yanzu. Wannan abubuwan da yanda yake hudin da yanda ya magana tashi, mu abin da muke so ya riga ya yi magana, ya hudi, ya kara da Allah magani a aikace. Amma aiki ne ka gani, tattalin arziki ya taso, lakwal ta taso, likita a samu magani, a samu kwanciyar hankali a cikin ƙasa, talaka yana iya zo ya yi noma, ya kiwo a cikin dajin da yake zanto ko ina a kwanciyar hankali.
Bana Ibrahim shine kakakin jam'iyyar adawa ta Moden Fa Lumana, ya bayyana shugaba Muhammad Bazoum a matsayin wanda ya kawo kwanciyar hankali a siyasa a wannan ƙasa.
Kwanciyar hankali a cikin ƙasa, ko a ce a siyasa ma a ce a samu sulhu ko kuma a samu dai kwanciyar hankali ko tsakankanin 'yan siyasa, mun ga shi bai da keta a cikin siyasa, tunda ya zo ya ba mutane da dama su zo su sadu da shi a cikin hadan shugaban ƙasa. Kenan wannan abu ne da ya yi da yake da kyau. Abin da ya rage mai bisa kan yaƙi da cin hanci da rashawa.
Shi ma Habila Amadu, kakakin jam'iyyar adawa ce ta MPN Kiishin ƙasa, na ganin an samu ci gaba a waɗannan kwanaki 100 na mulkin shugaba Bazoum, sai dai fatan shi ya zamo ba salo ba ne ba irin na yaudara.
Akwai abubuwa da zamu iya cewa an samu an gani shi Bazoum ɗin wanda aka gani na ci gaba ne, waɗanda aka gani kuma na bambanci ne na salon gudanar da mulki da shi wancan ɗin da ya shuɗe, wanda zamu iya cewa muna mai fatan alheri, muna kuma roƙon.